Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta, kashi na 5. Cikin jin daɗi Malam Yakubu ya ce, "Lalle ga Zahara, ai da gani babu tambaya, na ga kamar ta da kai sak. Zahara kai ta biyo, kama daina wahalar da kanka wajen gabatar da ita. Duk inda kuka shiga kallo ɗaya za a yi mata a san ‘yarka ce. Na daɗe ban ga irin ɗan da yake kama da uwa ba haka, kuma ka kyauta da ka kawo min Zahara. Kai, amma fa na ji daɗi, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara zumunci. Zahara shiga cikin gidan, gani na shigowa zan musu bayani. Alhaji Bakura, bari in ɗauko maka tabarma in shimfiɗa maka a ƙofar gidan maƙotanmu, saboda ƙofar gidan namu yau a cike yake da 'yan makaranta." Bakura ya dariya ya ce, "A'a, babu komai malam, zan koma cikin mota in jira har ta fito, saboda ba daɗewa za ta yi ba, za mu wuce, magariba ta kusa." Malam Yakubu ya ce, "To bari in shiga cikin gidan in gabatar da ita a wajen Sajida da mahaifiyarta, dan ba su san ku ba, ita ma kuma bata san su ba." Bakura ya ce, "Haka ne, lalle bata san yadda za ta gabatar da kanta ba, dan ni ma ban yi mata bayani ba." Malam na shiga cikin gidan ya samu Zara a zaune akan tabarma. Mahaifiyar Sajida kuwa Furera na zaune akan kujera a gaban murhu, tana hidimar sayar da kunun kanwata da ɗan wake. Yahuza ko ya zo ya saka Zara a gaba. Aka ɗan jima ya faki idan su ya ce mata, "Baƙuwa, zaki bani ₦50 idan zaki tafi?" Sajida kuwa ta ɗauko turmi ta hau tana hira da maƙota. Wayar da aka hana ta yi shine take leƙa maƙwabta ta katanga. Wata ƙawarta Hajiyayye tana bata aron waya tana kiran Abdulmajid. Da haka tana jin muryar mahaifinta ta yi sauri ta wurgar musu da waya, ta daka tsalle ta duro. Malam ya daka mata tsawa ya ce, "Sajida, ban hana ki hirar nan da ƙawayenki ta katanga ba? Idan hira suke so da ke su zagayo mana. Dan ke ba zan baki ki leƙa ƙofar gida ma balle ki shiga maƙwabta, mutuniyar banza. Ga baƙuwa nan kin yi ko kula ta baki ba, baki iya sannu da zuwa ba, balle ga ruwa. Kun ki shimfiɗa mata tabarma, kowa ya juya yana harkokinsa, ko ruwa ba ku iya kawo wa baƙuwa ba. Yanzu Furera, da girmanki a matsayinki na uwa sai an faɗa miki? Sannan zaki kula da baƙuwa don baki santa ba?" Furera ta zabura ta ce, "Wallahi ni na ɗauka baƙuwar Sajida ce ko 'yan makarantarsa ce ta ga kwana 2 bata zo ba, shine ta zo ta ga ko lafiya. Ta shigo ta yi sallama, na bata tabarma ta zauna muka gaisa. Ai ban san daga ƙofar gida ka ce ta shigo ba." Malam ya fusata ya daka mata tsawa. "Rufe min baki, ba kya kula ni. Ni kaina idan kina gaban kunun nan baki da lokacin kowa, ta siyar da kuninki kawai kike yi. To wallahi zan hana sana'an nan." Ya juya ya dubi Yahuza ya masa tsawa ya ce, "Kai kuma menene ka zo ka saka ta a gaba? Tashi ka ɗauko mata ruwa ta sha." Baba Furera ta tambaya, "Malam, yar gidan waye wannan ɗin?" Malam ya ce, "Tsagwaron zumunci da girmamawa ce tsakanina da mahaifinta. Shine mai zuwa ɗaukar karatun nan, wanda nake cewa a dinga zubo min abincin mutum biyu ni da shi. To yarsa ce ya kawo ta ta gaishe mu." Furera na buɗar baki sai ta ce, "Wai, wa ya ga ɗorin ɗosanu? Yar gidan mai ɗaukar karatu a ƙofar gida. To mu ba ƙofar gidan muke leƙa ba, ya za a yi musan mahaifinta, balle mu san yarsa? Kaga ai dole sai ka shigo ka yi mana bayani." Zara ta ɗago da sauri ta dubi Furera, da alama kalamanta ba su yi mata daɗi ba. Malam ma bai ji daɗin maganar ba, sai ya ji kunya ta lulluɓe shi. Yahuza ya kawo daƙalallen ruwa a cikin wani ragaggajejen kwanon sha mai lamba da tsatsa. Sajida na tsaye tana kallon Zara ƙasa ƙasa. Allah Allah take malam ya fita ta ƙara hawa turmi ta leƙa katanga. Ƙawarta ta miƙo mata aron waya ta kira rabin ranta Abdulmajid. Malam ya harari Sajida ya ce, "Ki ɗauki ruwan ki ja ta ɗakin ki ku gaisa mana, ki dawo ki zuba mata kunu." Furera ta zabura ta dube shi ta ce, "Kunun nawa zan zuba? Ai ka san na siyarwa ne." Zara ta sauri ta ce, "A alhamdulillahi, a bar shi na ƙoshi." Malam ya ji wani mummunan ɓacin rai. Ya ƙudura a ransa idan Zara ta tafi sai ya tozarta su, kamar yadda suka tozarta shi a gaban baƙuwarsa. Bai ƙara cewa komai ba sai kaɗa kai ya fice. Yana fita Sajida ta dubi Zara ta ce, "Ke dan Allah kina da waya?" "Wace iriyar waya?" Zara ta tambaya. Sajida ta ce, "Ashe fa 'yar gayu ce baki san waya ba. Ina nufin handset." Zara ta ce, "Eh, ina da handset." Sajida ta yi fari da ido ta ce, "Akwai kuɗi kuwa a wayar?" Zara ta ce, "Akwai 6,000 a ciki." Cikin ihu Sajida ta ce, "6,000?" Cike da mamaki. Lalle wannan 'yar gidan masu maiƙo ce. "Saurayinki ne haɗa miki waya yake sako miki kati da yawa haka?" Zara ta buɗe baki tana kallon Sajida cike da mamaki. Yayin da kalmar saurayi take mata reto a ƙwaƙwalwa. Furera ta tsaya tsam daga zuba kunun da take yi ta ce, "Waya ce 6,000 ko kuɗin cikin wayar?" Sajida ta ce, "Umma, kuɗin cikin wayar ne 6,000, wayar kuma ai sai 50,000." Furera ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Cap ɗijan, dan ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi za a ce in zuba mata kunu kyauta." Sajida ta ce, "To ƙawata, ɗan ba na aron wayar taki in ci ko 1,000 ce." Zara ta buɗe jaka ta ɗauko tsaleliyar waya ta ƙira N85 ta miƙa mata. Sajida ta latsa wasu lambobi. Kan ajima network ya haɗa ta da abin ƙaunata Abdulmajid. Ta faɗa cikin lallausan murya, "Hello darling Abdulmajid. Saji Majid ce, kar ka damu, ba flashing nake ba. Wallahi wata wayar gyal ce, wata 'yar masu kuɗi. Ka san nawa ne a cikin wayar? Wai ₦6,000. Kaga za mu iya kaiwa tsakar dare muna magana." Burera ta dubi Sajida ta ce, "Shegiyar yarinya mara jin magana. Ai sai ki shiga ɗaki ki waya kafin malam ya shigo ya haɗa ku duka ya zage." Sajida ta ce, "Umma, ba abin da nake faɗa muku kenan ba. Ga Zara nan, ita iyayenta sun yarda ta kula samari.
Na tabbatar saurayinta ne ya haɗa mata wayan nan, ya kuma zuba mata kuɗi a ciki. Furera ta ce, "Ato, ‘'ya'yan masu hali ma kenan. Ballantana mu ‘'yan Allah ya baku mu samu, laifin mahaifinki ne da ya hana." Abdulmajid da yake kan layi har a yanzu yana jin abin da Sajida da mahaifiyarta suke faɗa, ya yi murmushi ya ce, "Ki ce kina magana da wayar Big Girl, wani irin model ce?" Sajida ta ce, "N85 ce." Ya ce, "Lalle babbar harka take yi.
Ya sunanta? Ko Allah zai sa wani lokacin idan na kira kuna tare sai ta baki mu yi magana. Sajida ta ce, "Ina jin Zara sunanta, but I'm not sure." Kar ka damu. Ta zo ne za ta tafi, ba lalle mu sake haɗuwa ba. Mu yi magana mu kawai. Sajida ta dubi Zara, ta juya ta dubi mahaifiyarta, sai ta ga gaba ɗaya sun zura mata ido suna kallon ta suna sauraron ta. Sai ta ji kunya, ta tashi ta shiga ɗaki ta ci gaba da yaryaɗa masa zaƙaƙan kalamai na so da ƙauna. Malam ya turo Yahuza fiye da sau biyu kiran Zara ta fito su tafi. Babanta ya gaji da jira. Ba Zahara ba dalilinta, dan har yanzu Sajida bata gama wayar ba. Ita kuma nauyi da kunya ya hana ta je ɗakin ta samu Sajida ta karɓi wayarta. Sai da malam ya shigo da kansa ya samu Zara a zaune a inda ya barta, ya dube ta yi dariya ya ce, "Zara, hira ta yi daɗi ko? Abanki ya ce ki zo ku tafi. Nayi na yi ma ya baki ki kwana, ya ce gobe akwai makarantar boko." Zara ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Baba, yanzu zan fito, Sajida nake jira, tana ɗaki tana." Barera ta katse ta da sauri ta miƙe tsaye, ta ga asiri zai tono. Ta yi saurin cewa, "Sajida take jira ta fito ta raka ta, ka san Hassan zama ƙawaye. Wato yau rakiyar kora za a yi. Idan ta raka ta ita ma sai kaga ta rako ta. Bari in kira Sajida, tana ɗaki. Ina gama kuka take yi na rabuwa da Zaharan. Bari in ce mata ta zo ta raka ta." Malam ya ce, "Kai, rakiyar me za a yi ne haka? Ta fito su tafi kawai." Zara ta miƙe ta bi bayan malam suka fita ƙofar waje. Har sun kai zaure sai ga Umma Furera ta janyo hannunta ta cikin hijabi, ta sanna mata wayar a hannunta, gami da yi mata raɗa a kunne ta ce, "Yarinya, kake faɗa wa malam ko mahaifinki, za su yi faɗa." Zara ta gyaɗa kai ta duka ta ce, "Na gode." A fusace malam ya waiwayo ya ce da Furera, "Me kuma kike yi mata raɗa?" Umma Furera ta yi saurin cewa, "La, ba komai, kuɗin mota na bata." Sai kuma ta tuna ai a mota suka zo. Ta yi saurin cewa, "Au, kuɗin da za ta sai 'yar alewa ta kai wa ƙannanta." Malam ya murmushin jin daɗi ya ce, "Madalla, Allah ya saka da alkhairi. To ki koma cikin, rakiyar ta isa." Mamaki mara misaltuwa ya rufe zuciyar Zara ta ga babba yana ƙarya. Furera ta daɗe a tsaye a zaure tana leƙen Zara da mahaifinta har suka shiga mota suka tafi. Zara tana zama a cikin mota ta dubi mahaifinta ta ce, "Abba, ka yi haƙuri na daɗe." Girgiza mata kai yayi ci gaba da tuƙi ya ce, "Ba damuwa, ina fatan kin ji daɗin ziyarar da kika kai." Ta ce, "Eh, gani nan dai. Na yi farin ciki ban yi farin ciki ba." Bakura ya waigo da sauri ya dubi Zara, yayin da ya ji zuciyarsa na bugawa don fargaba ya ce, "Me yasa Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Abba, Sajida da Umma Zuhuriya ta yi kama ko da mama ta Furera?" Bakura ya shiru na wani ɗan lokaci sannan ya ce, "Sajida da mahaifiyarta Furera suke kama ne?" Zara ta girgiza kai ta ce, "Ba sa kama kwata-kwata, Abba. Mama Sajida fara ce sal, amma duk fuskar ta tsage-tsage ne irin na Fulani, kuma ita tana da ƙiba sosai. Hancinsu ma ba iri ɗaya ba ne, haka bakinsu, da idonsu ma, ƙafarsu, kai ga baki ɗaya ƙira jikinsu duk daban-daban, ko kaɗan ba su yi kama ba. Sajida tana da kyau sosai fiye da mahaifinta da wannan ƙanin nata Yahuza." Bakura ya yi shiru, yayin da tsananin ruɗanin da yake cike sake linkuwa a zuciyarsa. Ya daɗe yana tunani a ransa, yana kuma tambayar kansa da kansa, shin yaya aka yi haka? Ta ina Sajida ta samo kamanninta, tunda bata yi kama da mahaifinta ko mahaifiyarta ko ƙaninta Yahuza ba, ita kaɗai kamar ta daban, kuma a ce sak kamar Zuhuriya? Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar daga sama ya ji Zara ta bashi amsar duk tambayoyin da ya jero a cikin zuciyarsa. Ta ce da shi, "Abba, ikon Allah ya wuce haka. Allah yana tsara halittarsa yadda ya nufa. Zai iya halittar ɗa bai yi kama da uwa ko uba ba. A can cikin dangi sai kaga yayi kama da wani ɗorin ɗosano, ko kuma ma sai su yi kama babu dangantaka ko ɗaya." Ya gyaɗa kai ya ce, "Zai iya faruwa kam, kaɗan daga cikin ikon Allah." Zara ta gyara zama ta ce,
"Ba na son Sajidan nan don ba ta da tarbiyya, ba ta jin magana iyayenta, kuma mamarta ce take taya ta." Wannan karan kallon ta yi da sauri, cike da mamaki har da buɗe baki. Cikin rawar murya ya tambaye ta, "Me ta yi?" Zara ta taɓe baki ta ce, "Da alama babanta ya hana ta yin waya da samari, sai ta taka turmi ta leƙa maƙota, ta ari waya ta yi masa waya." A tsakiyar titi ya taka birki ya tsaya. Allah ya sa babu mota a dab da shi, da an buga masa. Zara ta firgita matuƙa, ganin yadda ya razana abin har ya bata tsoro. Da ƙyar ya dawo hayyacinsa, sannan ya gangara gefen hanya ya tsaya. Zara tana jero masa tambayoyin da ya gagara bata amsa. "Abba, me ya faru? Me yasa ka taka birki? Me yasa muka tsaya?" Ya daɗe a kishingiɗe a jikin kujera ya rufe idonsa. A hankali ya ɗago ya gyara zama, muryarsa na rawa ya ce, "Ba ni labarin abin da ya faru dalla-dalla." Zara ta bashi labarin komai, amma bata ce an karɓi aron wayarta ba, dan kada ya huce a kanta, yayin da ta ga ya hasala ɗin nan har yana cije baki. Ya daki sitiyarin mota da ƙarfi yana magana cikin kakkausan murya da fusata.
Daga yau ba ke babu Sajida. Kada ki sake cewa an kake game kama da Zuhuriya. Na yi kuskure, na yi nadama. Da ma ban kawo ki ba. Haka yake faɗa yana nanatawa kamar karatu. Ya tashi mota ya fusge ta kamar za su tashi sama. Zara ma ta yi nadama zuwan ta gidan su Sajida da kuma bawa mahaifinta labarin abin da ya faru. A lokacin faɗan yin samari a ɓoye ya taso, har suka isa gida gargaɗi yake mata akan kada ta biye wa ƙawaye masu yin samari, kar ita ma a ce ta yi saurayi ko da a makaranta, kada ya ji ko ya gani. Duk ranar da ya kama ta da magana saurayi sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Da alama Bakura ya kwana bai yi baccin kirki ba, walwalarsa ta ragu, kowa ya kasa gane kansa. Zahra ce kawai ta sani, ita kuwa ba za a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Aiki ya shawo Bakura kai bai samu ya je wajen Malam Yakubu ɗaukar karatu ba sai bayan kwanaki 4. Ranar da ya je kuwa ko karatun bai tsaya ya ɗauka ba, sai da ya fayyace wa Malam kuma akan halin da Sajida take aikatawa a cikin gida. Ya faɗa ne don tausayin Malam Yakubu, yana ƙoƙarin yin tarbiyya amma ana ruguza masa. Yadda Bakura ya ga hankalin Malam Yakubu ya tashi, sai ya shiga lallashinsa akan ya kwantar da hankalinsa ya bi komai a hankali, ya kuma ƙara sa ido, kuma ya yi mata nasiha da addu'a. Malam ya amsa da cewa insha Allah ba zai aikata wani abu mara daɗi a cikin fushi ba, zai bi abin a hankali. A nan suka yi sallama, Bakura ya juya ya tafi gida. Malam ya shigo cikin gida ya iske Umma Furera da yaranta suna zaune a tsakar gida. Bayan ya yi sallama bai ce komai ba, sai kawai suka ga ya tunkari Sajida, ya zaƙulo wata ƙatuwar bulala dorina mai baki biyu. Daga cikin aljihunsa ya fara sharara mata a gadon bayanta. Tana ihu saboda azaba, amma ta kasa gudu sanadiyar cikuikuye kanta da ta yi a cikin burgujejin hijabin da ta zumbula. Umma Furera ta zaburo da gudu ta ƙwace ta, sai ta ga alamun yana da niyyar ya kara da ita ma idan ta yi kuskuren karasowa inda yake. Sai ta raka tsalle ta gefe tana kwakwazo tana cewa, "Malam, me taimaka? Kar ka kashe ta fa." Malam ya daki Sajida har sai da ya gaji likis, yayin da ya tabbatar ya farfasa mata baya, sannan ya rabu da ita. Dan murya Sajida na fitowa tana ihu ta dasashe kamar mai mura, ta faɗa a ƙasa ta yi shame-shame, tana nishi haɗe da kuka. Yahuza kuwa tuni ya arta waje da gudu, a tunaninsa dukan kan mai uwa da wabi ake yi. Malam ya dubi Umma Furera ya juya ya dubi Sajida ya ce, "Wannan so mun taɓa ne, kaɗan kuka gani, ni da ku mu zuba a cikin gidan nan. Ni da Abdulmajid zan ga wa za ku zaɓa. Idan na jinyata ki ko na tsiyaye miki ido, ai kun ga Abdulmajid ɗin zai guje ki, dan daman ba san Allah yake miki ba." Umma Furera ta zabura ta ce, "Wani irin Abdulmajid kuma, tsohon zance. Yaushe rabon Sajida da magana wani Abdulmajid? Ai tun da ka ƙwace waya ta zance ya wuce." Malam ya daka mata tsawa ya ce, "Rufe min baki maciya amana. Ba a gaban ki take hawa katanga tana aran waya tana yi wa ɗan iskan yaron nan ba? To dukkaninku zaman ku ya kusa karewa a gidan nan. Don wallahi idan na sake jin wata magana game da Abdulmajid, sai na kore ku daga gidana, sai ku koma gidan Abdulmajid ɗin." Ya buce ƙofar gida a fusace yana huci. Umma Furera ta karaso wajen Sajida a guje, ta dace ta zaune gami da yaye hijabin da yake jikinta, ta wurgar gefe, ta kwaye rigar don ta ga irin raunin da ya ji mata a baya. Sai ga shatin bulala sharɗa sharɗa, fata ta duk ta farfashe ga jini. Umma Furera ta kuka kamar wacce aka yi mutuwa tana cewa, "Na shiga uku. Wannan wace iri ƙiyayya ce Malam yake yi wa Abdulmajid haka ne? Akan Abdulmajid yana ƙoƙarin ya kashe ƴarsa ta cikin sa? Wannan wani munafiki ne yake bibiyar mu? Duk abin da muka yi akan idansa yake kwacewa ya faɗa wa malam." Cikin shashsheka kuka Sajida ta ce, "Na san Yahuza ne, gashi nan ya ruga da gudu da gani an fara duka na." Umma Furera ta ce, "Wallahi kuwa shine zai faɗa masa. Idan ba shi ba to waye a cikin gidan nan? Lalle yau Yahuza zai yaba wa aya zaƙinta. Sai ya gwammace bai barka ni ya fito daga jikina ba. Dan ni ban haifi ɗan da zai jawo a tozarta ni a duniya ba. Yo tozartawa mana. Idan muka sake malam ya kore mu daga gidan nan, ai sai dai mu koma riga mu yi tallan nono. Mu da muka saba zama a birni, mu sha lafiyayyen kunu, ga ɗan wake har da albasa da salak. Tuwon masara da dawa sai wanda muka zaɓa. A sati mu ci shinkafa sau biyu. ₦5 ɗinka ta isa ka sha fiye wata mai sanyi. A riga ko ina zaka ga wani firiji?" Wani ƙululin bakin ciki ya tokare a wuyan Sajida game da maganganun mahaifiyarta. A fusace ta ce, "Umma, ke ta ruwan sanyi da shinkafa kike yi. Ni ta Abdulmajid nake. Yanzu duk motsin da nake yi tare da Abdulmajid sai an faɗa wa baba ya dake ni? Ba ni da wata hanya da zan ji murya Abdulmajid kuma a rayuwata? Bayan an haramta min ganin sa kwata-kwata, wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai baba ya kore mu. Ai gara mu koma riga, kin ga Abdulmajid zai dinga zuwa gani na. Idan aka ɗaura mana aure sai in tafi da ku gidana, shikenan mu rabu da baba." Umma Furera ta yi tsalle ta dafe ƙirji ta zazzaro ido ta ce, "Rufa ni ki saya ni yan nan. Kar ki min sakiyar da babu ruwa. Yaushe za a yi wannan ɗanyen aikin da ni? Ai kuwa idan baki rabu da Abdulmajid ba za mu raba hanya. Yaron mayaudari? Aka ce miki auren ki zai yi? Ai tun da na rabu da riga Sajida, insha Allah ko gawa ta a birni za a binne. Wannan wasiya ta ce na bar miki. Haka idan malam ya shigo zan bar masa wannan wasiyar. Kuma zan shiga makotan idan malam baya nan. Sai na ja kunnen iyaye da take miƙo miki aron waya kada ta sake baki. A hayar ɗinta kar in ƙara ji kar in ƙara gani. Ko Abdulmajid ɗin ne ya bugo ya ce a baki ta gaya mishi mahaifinki ya hana ki yin magana da shi.
Ke in kina da zuciya ma za ki tsaya kina shan duka akan ɗan iskan yaron nan? Yaron da ke shigowa har zaure yana zagin mu, yana kiran mu matsiyata. Idan da gaske son ki yake ba lalata yake nema ba. Ai ko a ɓoye ne zai dinga yi miki aiken kuɗi. Amma ni sisinsa ban taɓa ci ba. Sai alewa da biskit da chocolate kayan zaƙi. Babu abin da suke ƙara min sai dai su sagar min da haƙori da wani ɗan iskan askirim ɗinsa. Ni ba a tamfa ko leshi yake yo min ba. Idan ya tafiya ne yake ciko leda da riga da siket da wanduna, ya ce ga nawa ga naki. Ɗan iska, ya dube ni ya aiko min jeans da t-shirt, har da siyo tafka tafkan wanduna, wato daidai da jikina. In tsuke in fita ƙofar gida cikin almajirai mai waƙar Michael Jackson kenan ko? Ko mai rawan nanaye. Sajida ta fusata ta miƙe da sauri tana buga kafa. Ta shiga cikin ɗaki tana cewa, to wallahi tunda takura min za a yi. Cikin dare zan haɗa kayana a neme ni a rasa tunda abin haka ne. Umma Furera na ta bambam faɗanta a gindin murhu inda ta kunna itace, ta ɗora ruwan zafi cikin ƙatuwar tukunya, don gasa wa Sajida jikinta da ya farfashe. Bayan Umma Furera ta gama yi wa Sajida gashin baya da tsimma da ruwan ɗumi, ta umarce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da zazzafan ruwa saboda ciwon jiki. Bayan Sajida ta fito daga wanka suka kasa kujerar zama suna jiran shigowar Yahuza don su ɗauki fansa akan masifar da ya janyo musu a sanadiyar gulmarsa. Shiru shiru Yahuza bai shigo gidan ba, har dare ya fara nutsawa. 10 ta yi, har malam ya shigo ya shiga ɗaki ya kwanta babu Yahuza babu dalilinsa. Daga nan suka gaskata zargin da suke yi wa Yahuza cewa shi ya aikata, da haka ya ki dawowa. Ba wanda ya damu da fita neman sa, haka ba su damu su faɗa wa malam cewa har yanzu Yahuza bai shigo gida ba. Daman ya saba idan ya ga dama yana kwana a ƙofar gida cikin almajirai, idan kuma ya so ya kwana da almajiran zaure, haka idan ya so ya shigo cikin gida ya kwana. Daman ba rufe gidan ake ba, ƙofar ɗakunan su kawai suke sakayawa. Da haka Yahuza bai dawo ba. Suka gaji da jira suka yanke wa kansu shawarar su tafi su kwanta. Allah ya kai su gobe. Ai dole zai shigo da safe ɗaukar kayan makaranta a ɗakinsa. A nan sai su ci rab da shi su damƙe shi. Umma Furera ta shiga ɗakinta, Sajida ma ta shiga nata a kurkin. Kowa ya janyo busasshen katakon da ake laƙaba wa suna da ƙofa ya rufe. Saɓanin Umma Furera, wacce tana shiga ɗaki minti 5 ya yawa ta fara jan munshari. Amma Sajida fiye da awa 5 bacci yayi wa idonta yajin aiki. Juyi take akan yololuwar katifa ta irin ta 'yan makaranta, ta kasa bacci saboda tsananin takaici da tashin hankali. Sai lokacin da ta yi kukan dukan da aka yi mata, dan ɗazu azaba ta hana ta kuka. Shishika take tana ajiyar zuciya, faɗi take a bayyane, wayyo Majid ɗina. Washe gari ta sassafe Sajida ta fito tsakar gida, tana miƙa gami da doguwar hamma. Ta cije baki ta matsa gaɓoɓin hannayenta, ta danna doron bayanta, saboda ciwon da suke mata a sanadiyar dukan da ta sha jiya. Umma Furera kuwa tun da asuba kiran fara ta hidimar ɗora ruwan koko da waina geron da take yi da safe tana siyarwa. Da haka tun wannan lokacin tana gindin murhu a tsakar gida. Malam kuwa tun kafin kiran fara na asuba yayi alwala ya fice, sai kuma da hantsi zai dawo gida. Yahuza ne ya shigo gidan cike da fara'a da farin ciki, wata ƙaramar leda ce a hannunsa. Ya dubi mahaifiyarsa ya juya ya dubi Sajida. Bai kula da kibiyoyin harare-hararen da suke harbo masa ba. Yayi dariya ya ce, "Kun san me a cikin ledan nan kuwa? Soyayyen dankalin Turawa ne da kwai. Na ba almajirai bara cikin Badawa Layout, gidan da Abashe yake aiki aka ba mu sadaka. Ashe almajiran nan daɗi suke ci? Ni ma daga yau idan za su je bin su zan dinga yi. Wallahi attajiran nan wayo suke mana, daɗi suke ci. Idan baba baya nan almajiran nan zan dinga bi bara. Haka jiya shinkafa da kaji muka ci a ƙofar gida, Muzambili ne ya samo mana." Umma Furera ta daka masa tsawa ta ce, "Rufe mun baki munafiki. Kai za ka yi laifi a rufa maka asiri, amma kai ka kwashi magana da ba a saka ka a ciki ba ka je ka yi gulma. Yau sai na fasa maka baki a gidan nan, bari malam ya shigo. Sai na faɗa masa ashe har yanzu kana zuwa bara."
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.